Gaskiya wannan labari ne da ya kamata duk ɗan Najeriya ya ji domin ya tabbatar shin wannan magana gaskiya ce ko kuma labarin ƙanzon kurege ne kawai. Ministan wutar lantarki ta Najeriya ya tabbatarwa da duniya cewa duk faɗin Najeriya babu inda ake yin kwana ɗaya ba tare da hasken wuta ba. Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, don haka bari ku ji daga bakinsa.
Duk ɗan Najeriya da zaka tambaya, kashi 90 ko 80 zuwa 90 daga cikin 'yan Najeriya da suke samun wutar lantarki, tsakani da Allah in ka tambaye su ko akwai canji da zuwa yanzu, wallahi za su ce ma akwai canji.
Kuna da
Kuma idan ba a yi canjin ba, ai ba wanda zai ce maka an yi canji. Ai abu ne ba ɓoyayye ba, abu ne bayyananne. Yanzu maganar nan da nake, duk wanda yake ko wanda yake sauraro ya san cewa wutan nan ko an ƙara ta ko ba a ƙara ta ba.
Ka ce kashi 90 cikin 100, kuna da alƙaluma daga ma'aikatar ka ko wata ma'aikata ta ƙididdiga da ke tabbatar da hakan?
Wanda suke samun wuta. Akwai abin da yake auna ta cewa yau mun generating, yau mun kunno wutan nan mai ƙarfi kaza, yau mun kunno mai ƙarfi kaza, wanda mita ne in ka je zaka duba kuma zaka gani za a
Muna maganar ta yaya kuka san mutane kashi 90 cikin 100 na 'yan Najeriya sun gamsu cewa an samu ƙaruwar wutar lantarki.
Ai to ai ku ne ai ku ne 'yan jarida, sai ku tambayi mutanen Najeriya yadda kuke samun wuta kafin wannan gwamnatin ta zo, haka take har yanzu babu canji? Fi sabilillahi su tambayi ku, za ku tambaya ko za su gaya mu.
To da yake kai ne ministan wutar lantarki, kamar menene ka saka a gaba na cimmawa tun bayan da ka karɓi wannan aiki na zama ministan wutar lantarki a Najeriya?
To gaskiya da na zo na taras da wannan al'amari na wuta, kamar yadda ka faɗa tun farko, matsaloli ne wanda shekara da shekaru ana zaune an kasa ci gaba, an kasa samun menene ma matsalar ne yake hana wannan abun. Kullum duk lokacin da kowa ya zo zai zo ya kashe kuɗi ya tafi a gashiru, duk gwamnatin da ta zo ta kashe kuɗi a tafi, menene matsalar? To alhamdulillahi na san gwamnatin nan ta fara aiki a kai, kuma har zuwa wannan lokaci da Allah ya kawo ni cikin wannan gwamnatin, mun zauna mun yi tsari, mun dubi abin da idon basira, mun tantance, mun ga cewa ga matsalolin nan da suke hana wannan wutan tahowa.
Kamar waɗanne matsaloli?
Abu na farko dai ka san akwai magana na cin hanci.
Haka.
A ce za a yi aiki a karɓi kuɗi a je ba a yi ba. To kai shaida ne ko ba komai cewa wannan gwamnatin a wannan harkar da bacci.
Amma minista, kafin ka zama ministan wutar lantarki akwai wanda ya zama ministan wutar lantarki ƙarƙashin wannan gwamnati. Kuma kai daga bakin ka ka faɗa akwai wani ainihin wato cibiyar samar da wutar lantarki wadda aka ce idan an kammala ta ita ce cibiyar samar da wutar lantarki mafi girma a watakila Afirka, wato ta Mambila. Kuma sai aka ambato ka kana cewa duk wancan lokacin ba abin da aka yi a wannan gurin, ko sharar fage watakila ba a yi ba. Kana magana ba a cin hanci ƙarƙashin gwamnatin nan.
To ai ka gani yanzu dai ba zan ce maka kuɗin aka bayar aka cinye ba. Ba zan san me ke faruwa ba, amma dai na zo na gaya wa mutanen Najeriya ga inda ake, ga inda aka kwana, ga inda aka tsaya, ga daga inda zan fara.
Haka aka share wannan maganar ba wani abu?
A kamar ya aka share maganar babu wani abu.
Ya kamata watakila 'yan Najeriya za su so su ji an bincika, an hukunta wane, an hukunta wane.
Ikon Allah, yanzu dai ni na gaya ma cewa an ci hanci ne yasa ba a yi aikin ba. Na ce ma ga inda na tarar da al'amarin.
Amma na san ka kawo cin hanci ɗaya daga cikin hujjojin da yasa aka kasa shawo kan matsalar wutar lantarki a Najeriya.
Kwarai, wannan shine ai gaskiya ce. Ai kaji shugaba a lokacin da yake magana da ya karɓa aka tambaye shi yana magana akan harkan wuta, ai cewa 'yan Najeriya yayi cewa an kashe kuɗi biliyoyi aka ce za a samar da wuta, to ina wutan?
To shikenan, bari mu ji abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa game da wato wutar lantarki a cikin waɗannan saƙonnin da suka aiko mana.
Sunana Fatima Nuruddin. Muna da cold room, muna sayar da su kaji da kifi, amma wuta yana ba mu matsala madallan nan gaskiya. So nawa muna samun asara kan wuta, so nawa muna zubar da kajinmu saboda dalilin wuta. In ka gan cold room nan yanzu nan ya lalace saboda ana kawo wuta, a kawo ba zai cika ba, wani lokaci kuma a kawo ko wani lokaci a kawo sakin dare wanda mutum ya riga ya wuce gida. Wutan baya mana amfani wani lokaci. Gaskiya wutan nan ba a kawowa kullum. Kamar jiya kwata-kwata ba wuta, kwata-kwata. Sakaran jiya ma haka, duk kifi na ma yayi melt gaba ɗaya.
Ya kake ji a zamanka na ministan wutar lantarki idan ka ji irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe daga 'yan Najeriya dangane da wutar lantarki?
Wato a gaskiya, bisa gaskiya, idan na ji waɗannan irin maganganun ba na jin daɗi. Wato musamman ma a wannan lokaci da nake ga akwai canje-canje. Zan so in tambaya, watakila kai ɗin ma ko kuma kuma masu kunno wannan ku ɗauka ana bayani, yaushe kuka ɗauki wannan?
Kwanan nan.
Da kwanan nan wani rana?
Za a ce shekaran jiya.
Ka tabbata?
Eh, mun tabbata.
Wannan abin ka tabbata na shekaran jiya ne?
Lalle ba wanda ya mako ɗaya a cikin waɗannan bidiyoyin, na tabbata.
Ni dai abu ɗaya na sani wanda zan iya faɗa ko ina, zan buga ƙirji na in faɗa cewa babu guje, babu gari ko wani section ko wani gefe a ƙasan nan wanda zai ce maka an wuni tun daga safe har dare ba a kawo mishi wuta ba. On one condition, in har bai samu ba, shine akwai matsala. Matsalar kuma ita ce watakila transformer anguwansu na da matsala, ko an mata overload da yawa ba ta samu, ko kuma ta lalace. Amma ina so in tabbatar maka cewa tun da muka kama wannan gwamnatin, ni dai a wannan karan da na zo a wannan gwamnatin, babu mutumin da babu garin da zai ce maka gari ya waye tun safe har dare aka kwana aka yi 24 hours bai samu wutar lantarki ba, sai inda matsala.
Watakila minista, kai baka samu irin waɗannan bayanan.
Na samu, na sani. Ai ina shiga cikin mutane, na san me yake faruwa, na sani akwai record, akwai inda zaka duba ka ga wuta ya isa kaza ne. Ai aikin da zaka zauna duk safiya masu kunna wuta sai sun bani report. Duk safiya sai sun bani report, yau mun kunna wuta, generator muna da shi, misali masu kunna wuta kamar kusan mutum kamfani 11 ne. Sai sun bani labarin kowace kamfani ta kunno wutanta yau, da ta kunno kuma ta kunno kaza. In ta kunno kaza, ni kuma an haɗa da wannan da wancan da wancan, na san ƙarfin wutan da aka kunno duk wayewan gari. Kuma na san inda akwai masu rarraba wuta, sai sun gaya mini sun raba wuta kaza, sun raba wuta gari kaza, sun raba wuta guje kaza. Kuma sai sun gaya mini akwai matsaloli a guje kaza, akwai a gari kaza, guje kaza mun yanke shi saboda in muka bari akwai matsala, ko ruwa ya zo, ko iska ya ɗauki wani guje, ko an samu masu vandalization sun je sun yanke waya, ko ma menene, sai mun ɗauke wannan wuta. Duk wayewan gari safiya sai an turo min wannan. Sannan duk yamma, duk tsakar rana sai na duba kafin na yi bacci, sai na sani. So babu wannan report ɗin, Alhaji.
Shugaban ƙasa ce za a samu wuta cikin sauƙi da rahusa, sai gashi a shekara ta 2020 ɗinnan na zuwa aka samu ƙarin kuɗin wutar lantarki ma wanda ba a taɓa gani ba.
Maganar ƙarin kuɗin wuta, wato dole ne a yi shi saboda duk duniya haka ake yi. Wato abu na farko dai, abin da nake so mutane su gane ko 'yan Najeriya su gane, harkan wutan nan shine harka ne na 'yan kasuwa. Gabaki ɗaya ma harkan nan ba na gwamnati ba ne duka yawancinsa. Saboda a cikin masu kunna wutan da masu ɗaukan da masu rarrabawan, masu kunna wuta dai ka ganta wannan wutan na sayarwa, su ne 'yan genco, su ne 'yan generator. Kunno wutan nan, na gaya muku, 100% babu gwamnati a ciki ko kwabon gwamnati.
To shikenan.
Harka ce ta 'yan kasuwa.